Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon da na zo da shi, zan yi bayani akan yadda za ku hana a ringa ja muku data da yawa a WhatsApp. So abin da yake faruwa yanzu shine kana sa data a WhatsApp, ba kai wani abu da yawa ba, sai kaga data ta ƙare. So akwai abin da ake yi yake hana wannan data ta ringa ja da wuri a WhatsApp ɗinka. Ku yi subscribing channel ɗina, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na ya zafafa irin waɗannan su wuce. Sannan shi wannan subscription ɗin da za ku yi, in kun yi subscribing ɗin, ba kuɗi za a ɗaukan muku ba. Kada ka yi tunanin cewa idan ka yi subscribing za a ɗaukan ma kuɗi, a'a, kyauta ne. Don haka ku yi subscribing, sannan ku yi sharing ɗin bidiyo na idan kun same shi. To akwai yanda ake yi a WhatsApp ba za a ringa ja ma data sosai ba. Yawancin mutanen mu ba su sani ba, sai su bar WhatsApp ɗinsu ya ringa yi musu downloading na hoto, na bidiyo, na ko wani file ne automatically ba tare da ma suna buƙata ba. Sai ka shiga cikin gallery kaga abubuwa sun cika ma waya, duk ka yi duk sun maka downloading na WhatsApp. To wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku hana WhatsApp ya ringa muku auto download. Ina fata kun gani. Za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, daga can sama hannun dama ga ɗigo-ɗigo uku, sai ka taɓa. Ka shiga setting, sai ka shiga data and storage usage. So idan ka yi ƙasa ga media auto download, idan ka duba akwai when using mobile data, idan kana amfani da data, when connected on wifi ko kuma when roaming. Yayin da ka yi connecting na wifi ɗin wani, shi ma za a ɗaukan masa wannan, za a mai downloading kai tsaye, za a yi downloading na abin da yake a cikin WhatsApp ɗinka. To na farko dai, when using mobile data, kun ga duk waɗannan abubuwan da photos, audio, videos, document yana ticked, ma'ana an yi ticking ɗin shi, to zai mun downloading ɗin shi kai tsaye. Don haka in baka so sai ka ce. So in ina amfani da data ba za a mun downloading komai ba, za ku ga gashi no media. Sannan haka shi ma wannan when connected on wifi, shi ma idan ka yi connecting da wifi ɗin wani, shi ma ka cire. Don haka ne ma nake ba mutane shawara, idan wani zai connecting da wifi ɗinka, zai yi wani abu ko bai da data, to ka duba cikin WhatsApp ɗin shi wajen media auto download ɗin nan, ka gani idan a tick yake, ka ciccike shi, ka yi unticking nasa, ka ciccire shi. Idan ba haka ba, za a ja ma data daga wayar shi, za a ringa downloading na WhatsApp kai tsaye. Don haka duka wayannan, har when roaming, shi ma duk kai unticking nashi ya zama no media. So idan kai haka, babu wani file ko wani hoto ko wani bidiyo da zai downloading ba tare da kana buƙata ba. Idan kana buƙata, idan ka je kan hoton da kake so, zai baka dama ka yi downloading ɗin shi, sai ka taɓa ka yi downloading. Wanda baka buƙata kuma ba zai maka auto download ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da wani tambaya ko wani ƙarin bayani, za ka yi a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Sai an jima.